Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Gana a yau tare da jakadan ƙasar Iran a nan Nijar, wanda ya zo domin jaddada hulɗa da ke tsakanin ƙasar ta Iran da kuma ƙasar ta Nijar. Jakadan ya ƙara tabbatar ma Firaminista goyon bayan ƙasarsa a wannan halin da Nijar take ciki. Dangance da halin da ƙasar mu ke ciki, al'ummar birnin Yamai sun gudanar da sallar Juma'a a yau ɗin nan a nan Eskadiri domin roƙon Allah ya kare ƙasar mu Nijar da sharrin maƙiyanta na cikin gida da na ƙetare, da kuma neman taimakon Allah ya kora mana sojojin Faransa da suka kakace mana ƙasa. Har ila yau a can Eskadiri ƙin, ƙungiyoyin farin hula sun yi wani taron su na ba da jini fi sabilillah domin marasa lahiya da ke nan birnin Yamai. Ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikinsu.
Tunda kun gani muna nan muna ba da jini a Eskadiri. Tunda sojawanmu wanda suna fama, muna da 'yan malati suna buƙatar jini, muna gayyata maza da mata wanda sun ka kai shekara 18, daga ƙarfe 9 har ƙarfe 6 na maraice akwai likitoci suna nan suna jiran mutane su ba da jini. Muna kira 'yan uwa maza da mata wanda sun ka kai shekara 18, ana kiran su su ma su zo su kama muna, mu kama ma 'yan malati, mu kama mu sojawa. Allah ya taimaka muna mu ba da jini, inda likitan sun tashi ba a samun jini, matsalar jini a wajensu.
Al'ummar unguwar Haro Banda su ma sun yi wani taron su a ranar jiya na nuna goyon bayan su ga Majalisar Ceton Ƙasa, inda suka fitar da wata sanarwa wadda za ku ji ta bakin ɗaya daga cikinsu.
Da farko muna gode ma jama'a bisa amsa kira da suka yi rassan lokacin nan, 1 ga wannan wata na September da aka yi wannan taron nan a can Iskadiri, mutane da yawa suka taru saboda a nuna cewa ba a yarda ba da zaman Turawan nan, a nuna cewa Turawan nan ba ƙasarsu ba ce, mazan su tashi su ba mu ƙasarmu. Domin akwai waɗanda suke cewa a'a, wannan 'yan kore ne na soji, ba wani abin gani. A to mutane dai kowa ya gani. Jama'a kun amsa kira, mutanen Nijar sun amsa kira. To saboda wannan ƙoƙari da mutane suka yi shine muka ce ya kamata mu ma a wannan haɗin ƙungiya namu mu hito mu ma mutane godiya bisa wannan ƙoƙari da suka yi. Allah saka ma kowa da alheri, Allah kuma ya sa wannan kokowa da muke mu ci nasara. Na biyu kuma shine kira dai muke yi, kira da wani babban taro da za a yi, wanda kuma shi ya haɗa kuma da yawanci kusan 'yan ƙasa ma ne gaba ɗaya za a cewa. Abin ga 15 ga wannan wata, shi ma can Iskadiri za a zuwa a yi wannan taron a ƙarhe 3. A zamna can wurin a yi duka maganganu, a yi addu'o'i, a yi kuma dukkan abin da ya kamata a yi dai na a razana waɗannan Turawa, a tsoratar da su, a nuna masu lalle 'yan Nijar tsaye suke, da maza da mata da yara da manya da malamai da 'yan kasuwa da mawaƙa da malaman makaranta da likitoci da kowa da kowa dai, a nuna masu to Nijar ce gaba ɗaya, kuma ba a yarda ba, ana son kawai su tashi su ba mu ƙasanmu. Domin abin da ya sa jama'a, abin akwai ciwo. Kun ga dai ƙasashe da yawa yanzu kamar Gabon, ai an yi kudeta, amma can kamar ba a yi ba. Amma mu na wurin kamar an rena mu, me yasa kenan ana ga kamar 'yan Nijar mu ba mu kula ba ne. To don haka jama'a ya kamata kowane daga cikinmu ya sa ma kanshi kishi. Kun ga dai mu na wurin kuna gani akwai malamai, akwai komi da komi. Duk ba wani abu ne ya kawo, ai kishin ne ya kawo haka. Mu nuna kishin, mu tashi mu nuna cewa ba mu yarda ba, dole wannan shi zai sa su tsorata, kuma shi ne zai ba mu incin kanmu.
Su ma matasan unguwar Bandabari su ma sun yi wani taron nasu a yau na nuna goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, inda suka fitar da wata sanarwa kamar haka.
An kashe ɗiyan sojawa.
Ƙasar Nijar. An kashe ɗiyan sojawa, an kashe mutane da yawa, jini ya zuba. Wannan bakin ciki ya ishe mu. Ranar yau muka ce a taru kuma mu gwadi bakin cikin mu na wanda suka gwada mana da horin cikin mu na ranar yau da Cani ya kawo da wannan rana. Mun gode wa Cani, muna gode wa Cani. Allah ya sa mu ɗiyan sojawa albarka. Allah ka sa Nijar ta je gaba. Abin da suka gwada muna can baya muke so yanzu Cani ya kawo da daɗin rai, wani rai ya tabbata a Nijar. Abin da ya wuce wanda muka sani na da tun lokacin su ce muke so ya dawo, saboda an muna shi ne ake cewa Hausa ke ta an muna mulkin mallaka, amma Cani ya hudda mu cikin kaka muke yi. Sabar ma suka ce wai dundumu hita cikin shi. Yau sai mu ce Nijar mun gode wa Allah. Wannan taro da aka yi, muna wata Cani ya gane shi ya tabbatar da cewa soji ne tanda dogon dabari an taru kuma an ga sojawa kuma tsohon sojawa da ɗiyan sojawa. Yau mun gwada wani cikin mu. Ƙasar Nijar ta ci gaba. Muna wata Cani ya yi ƙoƙari a kore muna jajayen kunnuwan da suka muna yawa. Muna Nijar. Muna so su Allah Nijar. Muna so a gwada musu su ba kowa bane, muna iya rayuwa ko babu sai da yawo ko babu wani. Mu Allah ne gatan mu, sannan kuma Allah ya naɗa Cani, kuma sai mu mishi addu'a Allah ba shi yawancin rai, ya sa Nijar ta ci gaba fiye da nan. Mu tuna abin da aka yi baya lokacin su ce ya dawo a Nijar. A san da kowa na da incin kanshi. Mu samu incin kanmu. Abinci da aka ba tsada muna so ya komo ƙasa, talakawa su ci su koshi. Su tabbata san da su ita cikin mulkin mallaka. A takabir! Ubangijin Allah ya sa Nijar ta ci gaba fiye da haka. Ubangijin Allah gwada mun nasaru nan sun su bar mana ƙasar mu. Shi muke wata, ba mu dogon magana tunda an yi an waɗi, uwaye mu sun waɗi, kanna mu sun waɗi, mu ko da muka zo muka ce Ubangijin Allah sa Cani ya je gaba. Kar a mance da ɗiyan sojawa da tsohon sojawa. Allah ya sa mu Nijar albarka.
Daga nan Yamai sai mu isa a jihar Difa, inda al'umma garin Gegime suka yi wani taron su na gangami domin yin addu'o'i da roƙon Allah ya kare Nijar kuma ya yi mata jagoranci a wannan al'amarin da ta shiga. Abdurrahman Bukari na ɗauke da ƙarin bayani.
Maganar kwanciyar hankali, haɗin kan ɗiyan ƙasa cikin mutunci da fahimtar juna, ci gaba mai ɗaurewa da damuna mai albarka. Waɗannan kalmomi na fatan alheri su ne dai a tsakiyar wannan zama na karatun Alkur'ani mai tsarki da aka gudanar a babban masallacin Juma'ar garin Gingime. Wannan kuma a bisa umarnin sarkin wannan gari, Mai Martaba Mai Inusa Mai Manga.
Ko ina gunduman na a daji da gari, anguwanni duka muna ta roƙon Allah. Allah ya ba mu damanan nan na mai alheri, kuma Allah ya kawo kasan mu lahiya. Bisa roƙon Allah na har yanzu ba mu fasa ba.
Alhamdulillahi, Allah cikin ikon shi ya sa bayan mun fara wannan roƙon Allah wannan satin da ya gabata, yau cikin iko Allah za mu rihe shi. Don ka muna mika matuƙar godiyanmu ga malamai saboda yadda suke jajircewa ga addu'o'i na zaman lahiya ga ƙasa. Muna yi musu matuƙar godiyarmu. Mun san dama suna yi kafin wannan ma, kuma yanzu ma mun tabbata za su ci gaba da yin addu'o'i na zaman lahiya. Allah ya sabko ma ƙasarmu zaman lahiya, Allah ya sabko ma ƙasarmu damuna mai albarka. Wannan hali wanda ƙasarmu take ciki kowa ya sani, banmu da ƙarhi, banmu da iko, banmu da wani dabara in ba komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kuma muna da yaƙini yanda muka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, malamai suka zamna suka karanta Alkur'ani mai tsarki, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi dama addu'an da aka yi shi bayan sabkan Qur'ani karɓaɓɓe ne. To tare da wayannan addu'o'i da malamanmu suke yi, muna da yaƙini Allah zai ji tausayin mu, ya sabko mana zaman lahiya. Duk abin da ya hi ƙarhin mu Allah zai hi ƙarhin shi, ya haɗa kan al'ummar Nijar gabaki ɗaya. Kwanakin baya ma kafin wannan umarnin ya zo, a nan mun zamna mun yi karatun sabkan Qur'ani 1000 a wannan garin namu mai albarka, kuma sosai mun ga canji shi. Wannan sabkan Qur'ani wanda sarkin gari ya tsara shi sosai, bayan yin shi mun ga canji sosai a wannan garin namu da ma ƙasa gabaki ɗaya. Don a ci gaba da wannan ayyuka, Allah ya sabko ma ƙasar mu zaman lahiya, ya ba mu damuna mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan zama dai da ya zo a daidai lokacin da ƙasar mu ke buƙatar addu'a, ya ba da damar gabatar da fatiya ta musamman zuwa ga sabbin magabatan wannan ƙasa tamu cikin wannan kokowa ta neman 'yancin kai.
Kokowa kuma wadda ke buƙatar ganin dafawar kowane ɗan ƙasa domin cimma nasara.
Al'umma garin Kwana da ke cikin gundumar Tasawa su ma sun fito a yau ɗin nan sun yi jerin gwano na nuna goyon bayansu ga Majalisar Ceton Ƙasar Nijar. Ƙarin bayani daga Biza Abubakar.
Kamar sauran al'umma na yankuna daban-daban na ƙasar nan, al'ummar garin Kwana da ke cikin gundumar Tasawa sun hito a wannan rana ta yau ɗin nan Juma'a domin ba da goyon bayansu ga jami'an tsaro na ƙasa da ke ƙarƙashin gungun Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki domin kawo sauyi da kuma sabon lumfashi ga ƙasar mu Nijar. Dangance da haka, al'ummar garin Kwana suka yi addu'o'i domin Allah ya kama ma Nijar, Allah ya mata jagora a cikin wannan al'amari, Allah ya sa Nijar ta hi ƙarhin dukkanin makiyanta na nan cikin gida da kuma na waje. Bayan haka, a cikin sanarwar da suka fitar, sun yi kira ga duk lahirin al'ummar Nijar da su ƙara ƙaimi a cikin wannan kokowa wacce za ta tabbatar ma Nijar cikakken 'yancin kai daga yanzu, sannan kuma a samu a girka tsari wanda ya dace wanda zai taimaka ma ƙasarmu gudanar da ayyuka daban-daban na ci gaban ƙasa da kuma kyautata halin rayuwar 'yan ƙasa baki ɗaya. Dangance da jami'an tsaro na ƙasar Faransa da ke nan Nijar, al'ummar garin Kwana sun yi kira da babban murya da su tattara nasu ya nasu su bar ƙasar Nijar baki ɗaya. Sannan sun yi kira ga sai yawo da cewa waɗannan takunkumai da ta ƙaƙaba ma Nijar ba su dace ba samsam, sun taka ma dokoki na ƙasa da ƙasa da kuma dokoki na duniya baki ɗaya. Dangance da haka, suka ce sun yi Allah wadai da waɗannan takunkumai na sai da yawo da kuma matakin da ta ɗauka a kan Nijar. Sun ce suna tsaye domin kare martabar Nijar da kare 'yancin Nijar da kuma tabbatar ma Nijar ci gaba mai ɗorewa.
Sai kuma al'umma garin Bumba da ke jihar Dosso su ma sun fito a yau ɗin nan domin nuna goyon bayansu ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Abokan aikinmu na ɗauke da ƙarin bayani.
Daɗin ran da yasa yau mun kai ta wanga swahiya na kwanan wata yau jimma kwana 8 ga wannan wata. Mun hita da mu nuna daɗin ranmu zuwa ga wata ƙasa tamu ta Nijar baki ɗaya. Saboda mine wanga taɓarniya da yayyawa, babu tsaro cikin ƙasa. Saboda rashin tsaro da a cikin ƙasa ya taɓarɓake, shi yasa mun ka nuna mu kuma mun ka anshi mulki, sojojinmu sun ka shiga gaba, mun ka kama musu 100%. Duk inda suka mutuwa nan muka mutuwa baya gare su. Sannan tare da sai dai yawo da France sun nuna ba su son Niger, mu kuma in Allah ya so ya yarda ba mu son su yau, ba mu son su gobe. Da bayan haka, arzikinmu na cikin Niger, muna da arziki sosai cikin ƙasa da a tare babu ɗan ƙasan da ga amfani da wannan arziki. Kudayenmu an yaudare da dama, duka sun ɓace, ba ko amfani da komi cikin ƙasa. Allah ya isa. Har yanzu muna ba da kuma jinjina na musamman zuwa ga makauta 'yan uwa da amuna arziki, cewa da Burkina Faso da Mali da Guinea da Algeria. Muna ba da jinjina na musamman zuwa ga wayannan ƙasashe namu da sauran ƙasashe na waje. Halwa yanzu muna ba da kuma jinjima zuwa ga CNSP 100%. Mun yi godiya halwa yanzu zuwa ga sojojinmu na Niger, CNSP. Halwa yanzu wannan mulkin danniya da a nan mun hita ciki. Wa ya kawo muna su? Nasaru na Faransa a cikin kasashenmu. Sun kashe muna mutane, iyaye da ubannai sun kashe. Allah ya isa, ba mu yahe ba. Sannan muna son na a kama muna soja mu su kama muna a muhishe suka san mu na Nijar mu samu kanmu. Allah ya ba mu kwanciya hankali baki ɗaya.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan ne muka zo ƙarshen labarin namu na yau.
Uwa, kada ka manta, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa.
Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ji abokan aikin mu ɗauke da sabbin labaru.
Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai.
A madadin abokan aikin da suka taya ni, ni da na gabatar muku da shi nake ce muku mu kwana lahiya.
Mun gode.